Dalilin da yake sa wasu suke canzawa bayan sun sha wahala sosai, za ku ga sun canza hali ko sun canza yanayinsu, to ba komai ba ne yake ja irin wannan abu. Wahala a rayuwa ba wai kawai cuta ta jiki ba ne, tana iya canza zuciya ne, tunani da kuma yadda mutum yake kallon duniya gabaki ɗaya. So da yawa mutane suna ganin wani canji sai su yi tunanin ko ya zama mugun hali ne, amma mafi yawan lokuta canji yana faruwa ne saboda abubuwan da ya shiga sun fi ƙarfin zuciyarsa. Akwai mutane da suke canza saboda cin amana. Idan wani zuciyarsa ba mai kyau ba ne ba, to a lokaci ɗaya baya tsaya wani tunanin cewa akwai aminci, akwai amana, kawai zai iya canzawa ne. Baya riƙe aminci, sai daga baya ya zo ya ci amanarka. Wannan yana barin rauni ne mai zurfi a cikin zuciya. Daga nan sai ya fara rage yadda da mutane, ya zama mai tsauri a zuciyarsa domin kada a sake cutar da shi. Wasu kuma suna canzawa ne saboda yawan baƙin ciki da damuwa da suke tarawa a cikin zuciyarsu na tsawon lokaci akan mutane. Idan mutum yana ɗaukar ciwo ba tare da ya samu mafita ba, zuciyarsa tana fara gajiya a hankali, sai ya daina yin dariya kamar yadda ya saba yi, ya zama mai shiru ko kuma ya sauya hali. Haka kuma akwai waɗanda suka canza saboda kawai sun rasa masoyi ko abin da suke ƙauna sosai. Rashin wanda yake da mahimmanci a rayuwa yana iya barin gibi mai girma a cikin zuciya. Wannan gibi yakan sa mutum ya fara ganin rayuwa daban, ya zama mai nisa da mutane ko kuma mai rashin kulawa. Wasu suna canzawa saboda sun sha wahala da tafi ƙarfinsu. Lokacin da mutane suka fuskanci matsaloli masu yawa a jere, kamar rashin kuɗi, rashin taimako ko kuma matsin rayuwa, yana iya kaiwa matakin da zuciyarsu ta ce ta daina ɗaukar ƙarin nauyi. A nan ne yake fara sauyawa ta fuskar hali. Akwai kuma waɗanda ga canji da ke zuwa saboda rashin adalci daga mutane masu kusa. Lokacin da mutum ya taimaka, ya nuna soyayya ta gaskiya, amma kuma aka mayar masa da mugunta, yana koya masa cewa zuciyarsa tana buƙatar rabuwa da irin waɗannan mutanen. To a wannan lokacin dole ne sai ka bashi lokaci ya samu ya dawo da hankalinsa. Wani dalili kuma shine koyo daga kurakurai da ciwo. Wasu mutane suna canzawa ne saboda sun fahimci darasi mai zurfi daga abin da ya faru da su. Suna fara ganin rayuwa da idanu daban. Suna rage kuskure, suna kuma ƙara hankali fiye da da akan abin da suka maimaita a baya. To za su yi hankali saboda kar su ƙara maimaita irin wannan makamancin abubuwan. Haka kuma tsoron sake jin ciwo yana taka muhimmiyar rawa. Idan mutum ya sha wahala mai tsanani sau ɗaya to ko sau biyu, yana fara gina kariya ne da zuciyarsa. Wannan kariyar tana sa shi ya zama mai nisa, mai shiru ko mai rashin nuna motsin rai domin kada ya sake karya shi. Wasu kuma suna canzawa ne saboda sun fara dogaro da kansu kawai. Bayan sun rasa taimakon mutane ko sun ga rashin tabbas daga wasu, sai su yanke shawarar cewa su ne kawai za su tsaya wa kansu. Wannan yana sa su zama masu ƙarfi amma kuma masu ƙuntata zuciya. Wato wahala tana iya zama abu mai nauyi saboda tana abu mai nauyi sosai, amma kuma tana kuma iya zama malami mafi tsauri a rayuwa. Takan karya mutum, takan koya masa darasi, sannan kuma take ta sake gina shi ta wata sabuwar hanya. Shi yasa ake ganin wasu sun canza, ba wai sun canza saboda mummunan hali ba, amma sun zama mutane ne da ciwo ya koya musu yadda ake rayuwa da hankali da kuma kariya. To idan har mutum ya samu wannan abun, to za ku gani kamar cewa a'a, ai ya canza ne kawai saboda ko yana ganin ko girman kai ko wani abu. Saboda mutane akasari tunaninsu kenan. Idan sun ga ka fita daga harkar su, baka musu magana irin ba kamar yadda kake da ba, to sai su ɗauka ai girman kai ne da kai shi yasa kake irin wani abu. Kuma wanda kuma su ba su san cewa kana yi ne haka saboda zuciyarka ta samu salama ba. To abin da ya kamata a yi kenan, sai a lura. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya ƙara wa iyayenmu lafiya, Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Na gode, ni ce taku Khadija Mustapha. Kamar yadda kuka sani, da Allah idan wanda ya ji ya ga wannan bidiyo ya yi liking, ya yi sharing. Na gode. Ƙoƙarin da maza suke yi amma ba a yawan ganin ko kuma fahimtar su ba. Wato a rayuwa namiji da yawa Yana rayuwa ne da nauyi da yake ɗauka a cikin zuciyarsa da kafaɗarsa fiye da abin da mutane suke gani a waje. Yawanci ana kallon shi ne a matsayin mai ƙarfi, mai juriya ko wanda bai kamata ya nuna rauni ba. Amma a baya wannan kallon akwai gwagwarmaya mai yawa da yake yi a shiru. Maza da yawa suna ƙoƙarin su kasance ginshiƙi ga iyalansu ko da suna cikin matsala. Suna iya jin gajiya, damuwa ko kuma rashin tabbas, amma suna ɓoye hakan domin kada iyalansu su shiga tashin hankali. Wannan yana sa su ɗauki nauyi komai a zuciyarsu ba tare da sun yi kuka ko kuma bayyana shi ga irin ciwo da suke ji ba. Haka kuma akwai ƙoƙarin neman rayuwa mai inganci. Namiji yana yawan jin nauyin cewa dole ne ya samar da abin dogaro, kuɗi, gida, abinci ko mafita ga iyali. Ko da yana cikin wahala, yana ci gaba ne da ƙoƙari saboda yana ganin cewa tsayawa ba zai zame masa alkhairi ba. Wannan yana sa shi aiki fiye da ƙarfinsa na wasu lokutan. Sannan kuma a ɓangaren zuciya kuma, maza da yawa suna fama da rashin bayyana damuwa. Ba su da sauƙin bayyana abin da yake damunsu. Sun kasance sun koya yadda za su yi su dinga barin abubuwa a cikin zuciyarsu. Namiji baya kuka. Wannan tunani yana sa mutane suke ganin kamar cewa babu wani matsala da yake damunsa, wanda daga baya yana iya jawo gajiya da kuma ciwo a cikin zuciyarsa. Akwai kuma ƙoƙarin tsayawa da mutum a idon mutane. Namiji yana jin cewa dole ne ya kasance mai ƙarfi a gaban kowa ko da yana cikin rugujewa a ciki. Wannan yana sa shi yin murmushi a waje amma yana fama da nauyin tunani a cikin zuciyarsa. Wasu maza suna ƙoƙarin faranta wa kowa rai, musamman ma iyali da masoyansu. Suna iya sadaukar da bukatunsu domin su ga sun faranta ma wasu rai. Duk waɗannan abubuwan yana sawa suna iya sadaukar da komai nasu su ga domin su ga sun faranta maka rai. Amma kuma hakan na jawowa rashin nutsuwa a tattare da su wanda ba a gane ba. Haka kuma akwai ƙoƙarin fara daga sifili bayan gazawa. Rayuwa tana iya kawo komai baya, amma namiji yana yawan tashi ya sake gwadawa saboda kar ya faɗi. Kullum ƙoƙarinsa shine ya kasance mai juriya, mai haƙuri, mai kuma neman na kansa. Wato maza suna ɗaukan gwagwarmaya mai yawa da ba a gani. Sukan yi shiru su ci gaba da murmushi, alhalin kuma zuciyarsu cike take da nauyi da damuwa. Wannan ba wai yana nufin ba su da rauni ba ne ba, amma suna nuna yadda suke ƙoƙarin zama ginshiƙi duk da dukkan wahalar da suke ɗauka. Kwanciyar hankali sau da yawa suna ɓoyewa ne a bayan shiru, ba wai kawai saboda su ma ba su da tasu buƙatun ba ne ba. Da haka suna juriya, ba kowa ne yake ganin irin halin da suke shiga ba. Shi yasa ya kamata a ce mata ku dinga tallafa musu da addu'a, ku dinga ba su ƙarfin gwiwa, ku dinga kwantar musu da hankali, saboda suna ɗaukan abubuwa da yawa a kansu wanda yake sa hakan wani zaka gani akasari ya zo ya samu heart attack, ya samu ga mutum gashi nan ba a san me yake damun shi ba, lokaci ɗaya sai ka gani ciwo ya kayar da shi. To duk waɗannan abubuwan da suke sawa a cikin zuciyarsu domin su ga suna ɗaukan nauyin da ya fi ƙarfinsu ne saboda kawai su biya mana buƙatunmu mu iyalansu. To ya kamata a ce mu gyara waɗannan abubuwan, ya kamata mu dinga musu uzuri kuma mu dinga kwantar musu da hankali, mu dinga sa zuciyarsu tana samun nutsuwa a lokacin da muka gansu cikin tashin hankali ko kuma cikin wani yanayi da ba mu saba ganin su da shi ba. Sai kuma mu dinga haƙuri, saboda wani lokacin zai iya dawo miki gida cikin faɗa wanda kuma an riga ɓata masa rai ne daga waje, kuma sai zai zo zai tunanin zai zo ya sauke miki shi a cikin gidanki. Wanda idan har kika fahimci haka, to kar ki biye masa, samu ki kwantar masa da hankalinsa har zuciyarsa ta yi sanyi. Za ki ga da kanshi ma idan ya dawo cikin hayyaci za ki ga ya ce miki ki haƙuri. Saboda akwai maza da suke ce mace ta yi haƙuri, akwai kuma maza Hausawa masu girman kai da ba su iya buɗe baki. Ga su nan sun yi laifi ba, sun san cewa su ne da laifi, amma ba su iya buɗe bakinsu su ce miki ai wance ki haƙuri. A'a, su girman kai ya sa su ba za su iya yin wannan abun ba. Wanda ya kamata a ce ku gyara. Duk matan da kake tare da ta, na Allah na tuba, wani girman kai za ka yi mata kuma? Me abin girman kai a wurin? Amma wasu maza na kasa ganewa, wai suna auren mace kuma wai suna mata ita ma kanta girman kai suke mata. To Allah dai ya sa mu dace kawai. Duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo ya like, ya share. Ni ce ta Khadija Mustapha.